Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan shiri na tambayoyi da amshoshinsu tare da Sheikh Idris Yunus. Muna ma malam barka da zuwa.
Barka da.
Insha Allahu za mu shiga cikin tambayoyi kai tsaye saboda muna da tambayoyi masu yawa a yau insha Allahu. Malam mai tambaya na farko ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce, malam, menene hukuncin yin layya da kuɗin haramun? Domin ya ce ya karanta, duk da bai faɗa a ina ya karanta ba, cewa macen da ta je ta yi zina, wannan kuɗin ko da an yi layya da shi ba za a ci wannan layyan ba.
Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah dai tsarkakakke ne kuma baya karɓar wani aiki sai idan aikin ya zama mai tsarki ne. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala baya karɓar aiki sai idan aikin ya zama aiki ne tsarkakakke.
Na'am.
To da haka yin wani aiki na addini da kuɗin haramun, to kaga ba aiki ba ne da ake tunanin zai zama Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓe shi ba.
Na'am.
To amma dai shi kuma akwai tuba. Kuɗin haramun ɗin kuma ya kasu kashi-kashi. Akwai kuɗin haramun wanda haƙƙi ne na mutane, akwai kuma kuɗin haramun wanda ba haƙƙi ba ne na mutane. Kuɗin haramun da yake haƙƙi na mutane, kuɗin da aka sata a wurinsu, ko aka cuce su, ko aka zalunce su, ko aka yi musu ha'inci, ko kuma aka yi musu ƙwace, ko abin da ya kama da haka. To kaga wannan haƙƙin wani ne. To shi kuma haƙƙin wani har abada ba naka ba ne. To idan ka yi amfani da haƙƙin wani ka je kai wani aiki na alheri, wa laysa li irqi zalimun haqqun. Shi gumin alzalimi babu haƙƙi a kansa, ba za ka taɓa samun riba ba na wannan abin.
Na'am.
Akwai kuma abubuwa na haramun waɗanda su kuma daban suke, su kuma ba haƙƙin wani ba ne. Misali mutum ya yi zina da ake faɗa, kamar mutum da ta yi zina, kamar mutumin da ya caca ya samu kuɗi, kamar mutumin da ya sai da giya, ya sai da wasu abubuwa na haramun, ko ya aikata wani aiki na haramun, ko kuma ya ci riba. To kaga wannan ita kuma ga shari'a ta addini na musulunci, shi kuma idan ɗan adam ya tuba, to afallahu amma salam. Domin kan magana ta riba, Allah yake cewa don wanda ɗan adam ya tuba aka ce falahu ma me ma salaf.
Na'am.
Duk abin da ya wuce kuma shikenan Allah ya bari. Wa'annan idan ɗan adam ya tuba ba a cewa su kuma kuɗin ya yar, domin kuɗi ne wanda ba haƙƙin wasu ba, amma kuma haramun ne.
Na'am.
Amma idan haƙƙin wasu ne, to su kuma kaga sai an maida mai haƙƙi mai haƙƙinsa. Domin ita a shari'a idan ka saci ƙwayar gero na mutum sai ka je kai shuka da wannan ƙwayar geron, to duk wahalar da kai wannan geron baka da haƙƙi a kanta. Idan wannan geron ya fito ya zangarniya, ya fitar da 'ya'ya, da zangarniyar da kan geron da komai da komai da tumin da ta yi duk na mai shi ne asali, ba na wanda ya yi wannan shukar ba ne.
Ba ɗaya za ka ba shi ba.
Eh, za ka ba shi komai. Komai sai ka miƙa masa kafin ya zama cewa ɗan adam ya samu sauƙi.
Na'am.
Domin ba naka ba ne. Shine kalmar wa laysa li irqi zalimun min haqqun. Duk mutumin da ya zama azzalimi ne, guminsa bai da haƙƙi a cikinsa. To shi yasa in kai amfani da dukiyar wani kai abu, to kaga kai ba za ka samu ladanta ba.
Na'am.
Wancan kuma idan kai na haramun in ka tuba, to afallahu amma salam.
Na'am.
Idan kuma mutum bai tuba ba yana kan yi, to inna Allah ta'ala dayyibun la yaqbalu min illa tayyiba. Allah ba karɓa aiki sai tsarkakakke.
Na'am.
Wallahu a'lam.
Allah saka mana da alkhairi. Mai tambaya na gaba ya ce, malam, suna da mahaifi ne wanda ya aure wata mata sabuwa. Ya ce to bayan auren wannan matan da ya yi, sai yana ƙoƙarin duk dukiyoyinsu matan tana sa yana siyarwa. Kamar yadda mai tambaya ya rubuta ce matan ta sa yana ta sai da dukiyoyin nashi. Shin idan 'ya'yan nashi suka yi ƙoƙarin hana shi siyar da dukiyoyin nashi wanda ya tara ya aje, shin sun yi laifi?
Suka ce fa dukiyarsa. To dukiyarsa tasu ce? Ya kamata 'ya'ya su gane dukiyarsa ba tasu bace ai.
Na'am.
Tashi ce. Magana kuma yayi sabon aure yana kashe dukiyarsa, a to sabon aure yayi. Wanda ya sabon aure ai amarya ai sai an kashe mata kuɗi ai.
Na'am.
Ba maki yanzu ya samu amaryar da ta san yadda ake kashe kuɗi, yadda ake rayuwa, ta san yadda ake dafe-dafe iri-iri, ta san yadda ake soye-soye iri-iri, kuma ya rinka sai da kayayyakinsa ana masa dafe-dafe wanda da can ba a yi mar misali. To kuma ba za a zo ci da shi me yasa ya sayar ba.
Na'am.
Da haka mahaifinsu ne. Amma wannan baya hanawa su bashi shawara idan shawarar ba ta kishi ba ce.
Da wani lokacin za su rinka taya mahaifiyarsu kishi domin a ce ya sayar da sauransu. Kuma ba maki, kuma ba ma don ita ma ke sayarwa ba. Yanayin duniyar da ya saba kansa a cikin, sai ya ɗauki wannan abin ya sayar don a ci gaba da mai rayuwa. Kuma ba maki cikin rayuwar ma har da su ake samu a rayuwar. Amma kawai saboda mujarradin yana da wata mata sabuwa da yadda suke faɗa, yasa suke kallon cewa kamar ita take sa shi. Kannan sun ji ta buɗe baki ta ce da babansa ka je ka sai da wani. Wannan wala Allah tunaninsu ne ko ka sai da kaza. Tunaninsu ne yake ba kuma tunanin mafiya akasari kishi ne ya ƙarfafa tunanin nasu. Da haka su ma suna taya mahaifiyarsu ne kishi a nawa tunanin, su yi haƙuri. Dattijo Allah ya bashi sabuwar mai mata, kuma yana da wata rayuwa wacce take bata shafe su ba. Eh, amma kuma ba laifi ba ne in sun ga babansu na nema ya salwantar da dukiyarsa, shi su ce to baba da Allah a ɗanyi a hankali saboda gobe kada a samu matsaloli na rayuwa da sauransu, kada sai da komai da komai. Amma sai su ɗauko masa kuma wata hanya da za a samu kuɗi ba tare da an sai da mai dukiyar ba. A'a, mu sai da dukiya kaza, to baba a juya shi ayi kaza ayi kaza. Su kawo masa tunani na kyau mai kyau, baban zai ji. Amma dai waye kar su ɗauki abin akan kishi ko kuma a dan ya wata mata ne ko sauransu. A'a, wallahu a'lam. Kan nan a ƙarshe ƙarshe dai dukiyar tashi ce. Su ma su taso su je su nemi dukiyarsu. Ba tasu bace. Dukiya tana zama tasu ne kawai bayan mutumin ya mutu. Daga lokacin da ya mutu ya bar duniya, to dukiyar ta koma ta magada. Amma lokacin da yake raye dukiyar tashi ce. Kuma zai yi abin da ya ga dama da dukiyarsa in dai ba barna ba ce. Ita barna ba a bari mutum ya a dukiyarsa ko da yana tunƙahon dukiyar tashi ce. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam.
To duk da dai a cikin wannan mai tambayar mara yana cewa suna tunanin ko ta mishi magani ne. Don ko suna tunanin ko ba da cikin hankalinsa yake ba.
Kaji kuma Kaji kuma abin da ake faɗa, kaga abin ya zo ai.
Eh. Eh.
Ta masa magani kamar ya.
Eh. Saboda ko da baya irin.
Ai su ba dattijai ba ne.
Na'am.
Shi duk wanda yake dattijo ne nan, ka tambayi dattijo in ya sabuwar amarya a zai ji.
Na'am.
Haka suke tunani. Yanzu ba mamaki akwai abubuwan da ya rasa yanzu kuma yake samu. Akwai kulawa da bai same ta da bai zai ke samu ba mamaki. To ba mamaki yanzu ya auri wata mace kuma wayayya wadda ta san yadda ake juya dattijo. Kuma ta juya dattijo, kuma dattijo yanzu ya fahimci duniya. Ya fahimci waye kansa. Ya fahimci wasu abubuwa. To wannan babu ruwansu tsakanin ta da shi. Magana ta yi masa magani ni ba na gurin, kuma ba na tunanin kalma ce da ya kamata a yarda da ita.
Na'am.
Domin magana ce suka yi, kuma daga lokacin da ka ce wani yawa wani kaza, to yanzu zargi ne. In ja a ko kuma fasiqun bi naba'in fata bayyano. In mutum ya kawo maka labari mummuna kan mutum, kawai ƙarya yake, ya zama fasiki har sai ya kawo hujja. Da haka su za su kawo hujjoji na shari'a da hankali da ya nuna cewar taya mahaifinsu ne magani ne. Su kawo hujja.
Na'am.
Amma wannan wane ya faɗa, wane ya faɗa, wane ya faɗa, a wannan duk zantuttuka ne. Amma dai a taƙaice takaicewa mahaifinsa ya yi sabon mai amarya, kuma ya samu wasu abubuwa waɗanda bai saba samunsu ba, kuma rayuwar yanzu ta koma irin ta yaranta.
Na'am.
Da haka kada su haramta wa tsoho jin daɗin mai rayuwarsa.
Na'am.
Allah mana jagoranci.
Amin, amin. Allah ya saka bani da alkhairi. Malam mai tambaya na gaba ya ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ce Allah ya ƙara mana lafiya da imani mai yawa. Ya ce malam, shin mahaifinsu sun san cewa yana ciyar da su da dukiyan haramun? Shin idan suka ƙi amsan wannan dukiyan, shin sun yi laifi ko?
Za su iya ƙin ansa in sun tabbatar ta haramun ce, amma kuma za su yi ƙin ansa ne da hikima ba tare da sun ci mutuncinsa ba.
Eh. Na'am.
Domin har yanzu sunansa mahaifinsu, ba su zaginsa, ba su ci masa mutunci, ba su gaya masa mummunan magana. Amma za su iya nuna masa fa su fa shari'a ta hana su cin wa'annan mai dukiyar da sun san daga ina ya fito, su kuma ba za su iya ci ba. Za su iya yin wa'annan abin faɗan, amma su yi shi ba tare da sun ci mutuncin mahaifinsu ba, ba tare da sun zage shi ba, ba kuma tare da sun yi wani abu wanda ya saba wa shari'a ba.
Na'am.
Wallahu a'lam.
To, sannan malam, shin wannan dukiya ɗin idan ya mutu an san dukiyan haramun ne, za a iya raba gadon shi?
Ta riga ta zama dukiyarsa ai. Shi ne ta zama haramun a wurinsa, amma lokacin da ya zama ya riga ya mutu za a zubar da ita ne, sai dai idan haƙƙoƙin wasu ne. Idan haƙƙoƙin wasu ne to za a maida mai masu haƙƙi haƙƙinsu.
Musu
To amma idan ba haƙƙoƙin wasu ba ne, wasu hanyoyi ne yake haramun, yanzu ya mutu, ita kuma dukiyar ta zama tasu.
In suka ci su ba haramun ba ne.
Su ba haramun suka ci ba, tasu ci.
Na'am. Allah ya saka mana da alkhairi.
Amin amin.
Malam mai tambaya na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Ya ce malam, Menene hukuncin wato irin kuɗin da ake amsa loan na online loan da ake amsa, mutum ya amsa a ce Ya biya, A wani abu a Na'am.
ya biya riba? Haram. Haram, haram. Tunda akwai riba a cikin, haramun ne.
Na'am.
Da haka duk wani online loan da ka karɓa wanda zaka biya riba haramun ne.
Sai dai kuma a ƙasan tambayan ya ce, shin akwai wani dalili da zai iya sa mutum ya karɓa wato loan na da akwai riba a ciki?
Babu, domin akwai inda zai zo ya samu wannan kuɗin ba ta hanyar haramun ba. Da haka idan yunwa ce ta kama mutum, babu yadda za a yi sai ya karɓi wannan abin don ya ci abinci, ko kuma akwai rashin lafiya da sai an karɓa domin a rayu. Yanzu an sami iddirari kenan.
Na'am.
Idan akwai iddirari wanda shari'a ta yarda da shi cewa kuntatawa ne, to dan adam ya karɓa.
Na'am.
Amma dan mujarradin kana so ka inganta kasuwarka, kai wasu abe da sauransu, a wannan baya halatta, wallahu a'lam.
Allah ya saka malam da alkhairi.
Amin.
Sannan tambayan shi na uku yake cewa irin wato wani wai eBay ya rubuta ko menene dai, wani waya da ake zuwa amsa, za ka amsa wayan, sai kuma daga baya sai ka ga biyan kuɗin wayan kaɗan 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 kaɗan, amma za a ƙara maka wani abu akan asalin kuɗin wayan. Shin wannan ya
Wato ba magana asali ba ne. Idan ba a zo maka da tsari guda biyu ba, akwai abin da shari'a ba ta so, shine a zo da kasuwa biyu a kasuwa ɗaya.
Na'am.
Bai misali, wannan wayar na saida maka ita 10,000 in za ka kawo kuɗi na ƙada. Idan kuma bashi ne, na saida maka shi 15,000, wannan baya halatta.
Baya halitta.
Baya halatta. Amma idan mujiradin bashi ne, ba shi da ɗaya ɓangaren, ka zo na saida maka wayar nan 10,000 a bashi, yau za ka biya ni kuɗi na daban. Ya zama cewa ba a ɗora wani abu a kai ba. Amma idan aka kawo wani sharaɗi na cewar in bashi ne kaza, idan kuma kuɗi ne hannu kaza, to wannan haramun ne. Amma idan mutum yana da kayansa, yana da damar ya sai da shi yanda yake so, kuma ya karɓi kuɗinsa yanda yake so.
Na'am.
Idan mutum ya ɗauko handset ɗin nan nawa ne, ce 15,000 ne kuɗin handset ɗin, to zan biya kwana kaza, to Allah ya kai mu, wannan babu laifi a cikinsa. Amma idan ya ce to in kana so kuɗi hannu to zan kaza, in kuma kuɗi kaza ne kaza, wannan ya zama haramun, wallahu a'lam.
Allah ya saka mana da alkhairi.
Amin.
To tambayoyin malam da yawa kan kasuwanci ne suka fi yawa. Yace shi ne je ara kuɗi a gurin wani 150,000, suka yi da shi zai biya shi a kan wani lokaci. Sannan ya mai alkawarin cewa idan ma ya zo biyansa kuɗin, saboda kuɗi ne ya ansa na kasuwanci, mutum yana juyawa, ya ce in sha Allahu zai kyautata masa ma, zai bashi, zai ƙara masa 50,000 a kai. Shin wannan kyautatawan da yake zai ƙara masa wani abu a kai na kyautatawa, shin wannan haramun ne?
Shi ma ya san me ya yi haramun ya yi.
Na'am.
Yanda yake a addini shine, wato manzala ke cewa khairukum ahsanukum qada. Mafi alherin ku shine wanda ya fi ku kyautata biyan bashi. Shari'a ta yadda in ka ci bashin 150,000, wajen biyan bashin a karan kanka, ba sharaɗi kuka yi ba kuma tattauna kuka yi ba, babu wani abu irin wannan. Kai ne wajen biyan ka ce to malam ga 150 ɗinka, kuma gaskiya na ji daɗi, ga 50,000 na ƙara ma, wannan babu laifi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi bashin akuya ai shekara ɗaya, aka zo aka neme ta ba a samu wasu 'yan shekara 2, manzon Allah ya bashi 'yan shekara 2 maimakon 'yan shekara ɗaya, wanda ya kaga ƙarin kuɗi ne. Da aka tambayi manzon ce wannan, ya ce khairukum ahsanukum qada, mafi alherin ku shine wanda ya kyautata biyan mai bashi. Da aka kyautata biyan bashi a bace mai kyau. Amma shi kuma wannan mutumin ya faɗa ya ce da ya karɓa ya gaya masa. Kaga kenan already sun yi sharaɗi ne.
Na'am.
Zan baka ƙara maka dubu nawa?
50,000.
50. Ya aka ya ce da ƙara masa 50,000? Kaga wata magana ce suka yi kawai. Wannan ya shiga cikin babi na riba, domin ya faɗa masa zan ƙara ma kaza, kuma babu ita a musulunci.
Na'am.
Wannan ya shiga cikin kuɗin riba kuma haramun ne.
Wato in dai zai ƙara masa kai ya sanar da shi.
In zai ƙara masa zai kada ya sanar da shi, ya zama shi ne a karan kansa ta hanyar ji daɗi ƙara. Amma tun da ya faɗa masa zan baka 50,000, ai shi ne ya ƙarfafa shi ma ya bashi bashin. Kenan ya san cewa zai samu 200,000 kenan maimakon 150,000.
Na'am.
Tunda shi ba da kansa ya ce saboda kasuwanci yake. Wanda a kasuwancin ya faɗi ba.
Ya gina juya kuɗin.
Ya za a yi? A'a. Ita shari'a ba ta haka, wallahu a'lam.
To Allah ya saka mana da alkhairi. Malam, wannan mai tambaya na gaba take cewa, shin malam akwai ni ne nake da miji wanda Yake shan giya, ta ce yake shan giya kuma yake caca. Ta ce shin zama da shi a addini ya halatta?
Ba haramun ba ne don kin nuna da miji mai shan giya, mai shan caca, domin mai yin caca kai, domin ba kafiri ba ne.
Na'am.
Wanda addini ya hana ki zama da shi shine kafiri. Idan kina mace ya zama mijinki ya zama kafiri, to ba a zama da shi, ba ma ba zama da auren ya rushe. To shi kuma wannan bai bar musulunci ba, amma dai yana nan yana fasikancinsa. To za a ci gaba da taimaka masa ne har ya daina wannan aikin da yake aikatawa. Idan kuma ta gaba za ta iya zama da mutum wanda yake mashayi ba mai yin caca, to akwai kuma fuska ta yin hul'i. Za ta iya kai shi ƙara kotu ta ce a raba masa auren su, sai a yi hul'i, sai ya rabu da ita.
Na'am.
Idan wannan shi take so. Wannan kuma shari'a bai haramta mata yin haka ba. Amma ba ta rabuwa da shi kawai ta ce wai auren su ya rushe dan yana wannan ayyuka. Ayyukoki ne yake na fasikanci, na zunubi wanda shi ya aikata, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta haka. Amma wannan bai haramta zaman auren su ba.
Na'am.
Wallahu a'lam.
Allah ya saka malam da alkhairi. A wannan mai tambaya na gaba yake cewa malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yace yaya hukuncin ka tura mace ta je karatu guri mai nisa ba tare da wani muharrami ba a gurin?
To ita dai mace ba a so ta yi wani tafiya wanda yake ya kai masirati yomin kwana yomin walela ko kuma masirata salasata ayyam, ta yi tafiya na kwana 3 wanda tare da ita babu mai muharrami, ta yi wannan dogon tafiyar. Wasu malamai suna kallon a tafiyar ne ake magana, ina fata an fahimta, ba a zaman ba.
Na'am.
To wasu na kallon idan ta zauna a gurin, to wannan wani abu ne mai zaman kanta. Domin ita mace ma gabaki ɗaya, wato ita tafiya ma gabaki ɗaya, ai a malikiya tana zama tafiya ne in bata kai kwana nawa 4 ba. To amma a wajen wannan tafiyar da kuma wajen wannan dawowar ta kasance ma'ahame zo maharamin, a wannan tafiyar tana da wannan rifaki din. To idan ko haka ne, idan ta ware a wani waje tana zaune kuma ba muharraminta a wannan bigiran, to ba zai zama ta yi mai haramun ba, musamman in akwai rifaki mai kyau. Wannan wasu yadda suke kallon abin kenan. Kenan babu laifi idan lokacin da za a raka ta wannan gurin ya zama an kai ta wannan gurin, kada lokacin kuma da za a dawo da ita kuma a samu muharraminta mai ya dawo da ita.
Ya dawo da ita.
Amma maddatul iqama ɗinta a garin yanzu ta zama yar zaman gida tun da karatu ta je yi, wannan babu laifi idan akwai rifaki mai kyau.
Na'am.
Bi ma'ana akwai wanda za su kula da me addininta da rayuwanta da kuma tunaninta da kuma wasu abubuwa da suka shafa haka. Wannan babu laifi, wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam.
Na'am. A malam mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ya ce menene hukuncin musabaƙa na Alkur'ani a addinin Musulunci?
Wannan aje a sami yan musabaka a tambaye su, ina ganin su za su ba da wannan ansar, ba aiki na ba ne.
Na'am.
Akwai ayyuka da kawai faɗi ake yi, ba a tun yaushe ake yi. Akwai kwamitin musabaka, akwai sauransu, ina kallon su suka fi cancanta su ba da mai wannan ansa.
Na'am.
Ina kallon ya je gurin su sai ya tambaye su, ku da kuke musabaka yaya hukuncin abin mai a addini? Allah mana jagoranci.
Amin, amin. A sannan sai mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace ina wa malam fatan alkhairi, Allah ya saka mana da aljanna. Yace shin malam, sallan tahajjudi da ake yi da limamai biyu uku suke jan sallan, shin menene hukuncinsa a addini?
Babu laifi don limamai biyu ko uku sun ja sallah ko kuma huɗu sun ja, dama ai sallar nafila ce ba sallar farilla ba.
Na'am.
Ana iya yin ta jama'an, ana iya yin ta menene, ɗaiɗaiɗaiɗai kun mutane za su iya yin ta. Wannan sallah ce ta nafila, babu laifi limamai ko 10 ma su ja ta, duk babu laifi.
Na'am. Na'am.
Ba wai ana buƙatar sai an samu limami mai ratibi ba. Ai a masallacin manzon Allah akwai limami ratibi, amma da aka zo kan magana ta yin sallah ta tarawih da sauransu, ai Ubay bin Ka'ab aka ce ya ja mutane limanci, kuma aka ɗauko Tamim bin Aus Dari aka ce ya ja mata, haka Umar ɗan Khattab ya aikata.
Na'am.
To da haka sallah ce ta nafila, kowa zai iya ja ko kuma kama ki bin jam'in ka je kai naka kai kaɗai.
Na'am.
Duk wannan kuna da zaɓi, ba wanda ya wajabta maka ita, sai dai akwai lada ne a cikinta. Wannan babu laifi insha Allah.
Na'am. A cikin dai wannan tambayar malam ya ce shin sallan tahajjudi, sallan dare da ake yi, shin da yin ta mutum ya yi shi a gida shi kaɗai da kuma ya zo masallaci, wane ne ya fi lada?
Kowane yana da lada. Zuwa masallaci za ka yi da liman, kuma akwai hadisin Jabir, yin sallah da liman har ya kai ƙarshe baka abin nan ba, baka kubce masa ba, yana da lada nashi na musamman.
Babu laifi. Kan nan kai a cikin gida cika shi ma akwai ladan, tunda ka ware ka yi shi a sirrance ma ba wanda ya sani. Shi ma na da nashi ladan. Da haka kowanne ya yi. Magana wane ne ya fi wani a ajiye wannan gefe guda. Kowanne niyyar ka ce da kuma yin abinka da kai don Allah shine abin da ake buƙata. Idan ka yi abinka don Allah, to kuma za ka samu wannan ribar. Idan kuma ka yi abu ba don Allah ba, kuma za ka samu wannan abin da yake saɓanin haka. Wallahu a'lam.
Na'am. Allah ya saka malam da alkhairi. A wannan mai tambaya na gaba ya ce, malam, akwai wani hadisi da na ji an ce cewa mutuncin musulmi guda ɗaya ya fi Ka'aba. Shin wannan hadisin ya ingancin shi yake?
Wato har gobe ni ba na son irin tambayoyi wanda ake yi. Akwai tambayoyi na makaranta ne wanda yake ba tambayoyi ba ne wanda ake yi a nan, wanda kawai ɗan adam yana so ya yi amfani mai da addini.
Na'am.
Akwai wato magana ce ta Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, wanda ya zo jikin Ka'aba ya goya rungume ta, ya ce ma a azamuki, ma a azamu hurmatiki, ya ce wal mu'min a azamu hurmatan minki inda Allahi. Wannan magana ce ta Abdullahi bin Umar, ba magana ta bace.
Na'am.
To wala Allah shine maganar da ya kawo.
Na'am.
Magana ce ta sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya runguma Ka'aba ya ce kai, ya girman Ka'aba, ya girman daraja da kuma mutuncin Ka'aba. Ya ce amma mumuni ya fi ki daraja a wurin Ubangiji da mutunci. Ina fata an fahimta, magana ce ta Abdullahi wa Ibn Umar, shi ya faɗe ta.
Bin Umar. Na'am.
Kamar inda Umar ɗan Khaɗɗabi kaga ya magana akan takabiri na Hajar al-Aswad, ya ce fa na fa san ke dutse ne, kan la tadur wa la tanfa, da ba da na ga manzala da sumbata ki ba ma kabbaltu ki ba sumbata ki ba. Kusan irin wannan zancen ne ai dai. Wannan dai shine magana ce ta Abdullahi bin Umar.
Na'am.
Amma abin da nake so shine mutane a su rinka yin tambayar da zai amfanar da su ne a cikin addinin su, ya ƙara musu shauƙi na addini, ya ƙara musu ibadu, su abin nan, a dinga gabatar da ibada. Amma akwai irin wannan ɗaiɗaikun abubuwan, ina kallon tambayoyi ne na makaranta. Daga lokacin da kake ba da ansa a cikin kafa ta zumunta ko kuma kafa ta yada labarai, to babu wanda ba zai saurara ba. Wani ma bai taɓa yin karatu ba zai saurare ka, wani kuma ya taɓa karatu, wani yanzu ya fara, wani karatunsa ya yi zurfi.
Na'am.
Shi yasa min babil aula dole ana ba da fatawar da ake kallon, wato a ce da kai mafiya akasarin mutane za su iya fahimtar ta kuma ta amfane su, domin algardi din shine a ce ta amfani mutum. To kuma akwai wanda zaka zo ka tarar su suna da ilimin addini dogo, idan suka yi tambaya aka ce za a zo a bi wannan tsari, to kuma sai a batar da wanda yake mafiya yawan mutane waɗanda su kuma suna ƙoƙarin su ma san addinin su.
Na'am.
Allah Ubangiji ya sa mu gane.
Amin, amin.
Na'am. Da haka magana ce ta Ibn Umar.
Na'am. Ba maganar manzo Allah Na'am, insha Allah.
Ba magana manzo Allah ba ne.
Mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, ni ne na dawo gida, na zo na samu mahaifiyata ta ce ta sake matana. Shin wannan sakin yayi?
To ta sake ta, ka tabbatar kawai ka wuce. Ta kai mahaifiyarka ta waye ne? Na farko dai akwai abubuwa da farko. Na farko, kai ma kai ka haɗa su tare. Haɗa mahaifiya da mata fa a gida fa akwai fitina. Na fi sha faɗin waɗannan cikin wajen karatuttuka. Duk yadda za ka yi kana mutum, ka tabbatar mahaifiyarka ba ta tare da wa?
Da
Da matarka a gida guda. Ita mace da mace akwai kallon da suke wa junansu. Mahaifiya tana ƙaunar ɗanta, wannan kuma tana ji da mijinta. Mata kuma in suka haɗu, mafiya akasari sai an gwabza, sai an nuna wani na isa ne, wannan na isa. To ita mahaifiya tana da girma haƙƙi wanda ba abin wasa ba ne. Idan mahaifiyarka ta ce ta saki matarka, kaga ita shari'a ne ba ta da hurumin sakin me?
Matanka.
Matarka. Kan nan kuma babanka ma bai da hurumi ya ce ya saki me?
Matanka.
Matarka. Amma yana da hurumi ya ce sake ta. Tana da hurumin ta ce sake ta. To yanzu mahaifiyarka ta ce ta saki matarka, kawai ya za a yi? Ka ba ta haƙuri, ta ƙi haƙura, ka tabbatar kai ka jawo, kai ka jawo. Kuma dole ka yi a matarka faɗa. Amma dai a je a yi, ba ta da hurumin da za ta saka maka me?
Mata.
Mata. Amma kuma ba na so ka kalli mahaifiyarka a matsayinta ne bai kai ba. Tana da matsayin da ya wuce tunaninka a wurin Allah da kuma a wurinka. To da haka abin da ya kamata a yi shine ga shari'a, ita wannan sakin da aka yi ba ta yi ba, tana nan a matsayin matarka.
Matan shi ne.
Eh, amma dai tunda ta sake ta, kaga in kana so ka yi mahaifiyarka biyayya, sai ka ce to ke ki yi haƙuri, na je kina sake ki saki guda. An gane?
Eh, amma bai ka gane in dai suna tare, to Allah kaɗai ne ya san mai gaskiya a cikinsu. To kai kuma a matsayinka na namiji, duk inda za ka yi ka tabbatar ka raba tsakanin mahaifanka da matarka, ya zama kowanne yana wani guri mai zurfi, to kuma sai ɗan adam sai ya aikata haka. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam.
Masha Allah. To insha Allahu za mu ɗauka tambaya na ƙarshe kafin mu rufe wannan shiri namu ne in Allah ya yarda. Malam mai tambaya na gaba, wanda shine tambayar mu da yawa mu rufe wannan shiri na ƙarshe, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ce Allah ya saka malam da alkhairi kuma ya ji kan iyaye gabaki ɗaya. Ya ce malam, ni ne nake da ɗa wanda na yi ƙoƙarin ɗora shi akan hanyar addini ya ƙi. Shin idan na kore shi ko na rabu da shi, shin hakan na yi daidai?
Shi kenan ya tafi, ba zai babu addinin kenan.
To.
Daga lokacin da ka kore shi, ka ce ya je can ya ci gaba da iskancinsa kenan.
Na'am.
Kuma in yayi iskanci zai shafi al'umma, har da mu da muke tambayar na ake ba da ansa. Da kowa da kowa da kuma kai. Za ka ci gaba da juriya ne a kansa. Ka jure, ka ta ɗaukan mataki, ka biyo hanyoyi da suka dace. Da haka in da wata dabara kake bi, sai a canza dabara. A dai san yadda za a yi, kuma da ladabtarwa da sauransu duk ana yi. Ɗanka ne. Za ka iya zuwa ga lokaci a kai shi ma gurin gyaran hali. Ka ko zai shiga cikin me hayyacinsa. Ai shi yaro Allah ne baka shi, baka watsa da shi ka ce ka gaza. Kai ma a matsayinka na uba, ai kai wa Allah laifuffuka, kuma Allah tabaraka wa ta'ala bai watsar da kai ba. Har yanzu Allah yana jiran ka fito ka ce da shi ya yafe, sai ya yafe maka. Shi ma ɗan sai a bashi lokaci.
Na'am.
Ba maki bai fahimta ba ne. Lokaci zai zo ya gane kuskuren da yake yi, kuma sai ya dawo kan gaskiya.
Na'am.
Da haka a ci gaba da lallaɓa shi, ana yi masa, wataran a yi masa hukunci, wataran a masa faɗa, wataran a haɗa shi da wasu mutane, har Allah Ubangiji ya sa a samu nasara a kansa. Allah Ubangiji ya samu gane.
Amin, amin. To insha Allahu a nan za mu dakata saboda lokaci. Allah ya saka mana da alkhairi. Allah kuma ya biya malam da gidan aljanna cikin wannan ƙoƙari da yake yi na wannan lokaci da yake badawa a cikin lokacinsa domin amsa tambayoyin masu kallon mu da kuma masu bin mu a cikin wannan shiri. Insha Allahu a nan za mu dakata. Kada dai ku manta namban da ke jikin akwatin talabijin ɗinku, da shi za ku iya turo da tambayoyi domin malam ya samu ya amsa. Sannan wanda suke turo da saƙonnin gaisuwa da addu'a, insha Allahu malam yana ji kuma malam yana amsawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mu gabaki ɗaya da gida aljanna. Ni ne naku a kullum Nur Muhammad Malik nake cewa a sha ruwa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.